لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mun dawo kan karatunmu na littafin Ashifa na Alƙali Iyad, littafin da ke karatu akan haƙoƙin manzo Allah. Muna cikin fasali na 13 a cikin babi na farko, ismi na uku na wannan littafi, wato fasalin da yake magana a kan isma, ma'ana kariya ko kiwo, wato na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wato yiwuwan ƙananan laifuffuka, wato su ne ƙananan saɓon Allah, wato dangane da janibin annabi bayan annabta ko kafin annabta, duka guda biyu, da kuma dukkan sauran annabawa ma. To wannan fasali shi da abin da zai yi karatu a kai insha Allah. Muna cikin fasalin wato.
نعم. وأما احتجاجهم بقوله ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Na malam da ya fara karatu sai ya kira fasalin da cewa faslun farraddi ala man ajaza alaihi sagha'ir. Wato sai ya ce fasali zai yi magana akan amsa, wato kamar in aka ce raddi to ya danganta ne kullum, kamar mutum ya maka magana da ba ka so shi ba ko bai da daɗi, to kusan haka ne sai a ce an yi masa raddi. Wa an gane ko? To ma'ana don ba za ka kira shi amsa ba, amsa kullum kama an tambaye ka wani abu, to shi ne amsa. Saboda haka wannan raddi ne, wato masu cewa manzo Allah ko kuma annabawa ga baki ɗaya, duk abinda wato za a danganta manzo Allah da shi sallallahu alaihi wasallam na naƙasa ko na kasawa ko na laifuka, wannan kowa ya wadatu cewa duk sauran annabawa ma an danganta su da wannan abin. Amma ta yiwu a danganta wani abu da wani annabi da wani abin na gazawa, amma ba za a iya danganta manzo Allah da shi. Misali, ko wanda yake a zahirin sa mu ma dukkan mu muna, duk musulmi na da imanin wannan cewa annabin Allah ba zai yi ƙarya ba. To misali da ba za a kan shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, in an zo, ai da zafi. In an zo wajen shafa'atul uzma na lahira ko an je neman duka annabawa su zo su ceci al'umma saboda damuwa. Wanda Allah ce ai an zo wajen Annabi Ibrahim zai faɗi waɗansu ƙarerayi guda ɗaya guda uku. To ko da irin wannan na Annabi Ibrahim wanda a ƙarshe malamai sun yi tawili ko ba tawili ba ne, gaskiya ne. Eh, an gane ko ba tawili ba ne. To har da aka yi wannan ai baka isa kai ka kawo wani abu irin wannan ma ka danganta ma Allah.
Sallallahu alaihi
Babu. Oh, ba ta zana ba babu. A dai zo a yi magana akan abin da ya shafi karafkan ruwa, abin da ya shafi mantuwa, duka misali in kai ka da kaga kalma haka ka fassara shi, to a zo a tattauna akan wannan. Amma magana ka danganta manzo Allah ai yayi ƙarya ce kaza, a'udhu billahi, babu wannan. Ko da wasa shi manzo Allah ba za ka samu. To duk lokacin da aka tsallake aka kai kan manzo Allah cewa manzo Allah kaza na tawaya, to ko ba wani magana, duk ya shafi sauran annabawa ne kawai. Yawa, amma an sauran annabawa ne ba dole ne ya shafi manzo Allah ba. Eh, don tilka rusul faddala. Eh, manzo Allah, Allah ya faɗa ba ma annabawa, mu kanmu mutane da ni da kai da kai da kai, mu da muke rayuwa yanzu mu tashi kwana tare mu tashi tare, mun sa akwai abin da Allah ya fifita junan mu tsakanin mu da kai. Ka fi ni kaza, ki ne na fi ki kaza, kaza muna tare kaza. Haka dai misali, ko da dai a ƙarshe Allah duk ya mana maganin abin cewa kada wani ya riƙa cin kai yana wani buga kai, ina aka maku da la ya kafa. Ba bai dace ba. Ka je da suturar ka, ka fashi da suturar shi, wanda dai fi wani a wurin Allah to wanda ya fi tsoron Allah. Shi ko tsoron Allah ya wato har manzo Allah ya ce attaqawa hahuna, attaqawa hahuna, attaqawa hahuna.
Na'am.
A ƙirji yake, amma ana gane mai takawa.
Na'am.